Wa alaikum salam wa rahmatullah. Tambayar da aka yi game da hukuncin yin kwana bayan sallar la'asar. Mutum ya kwana bayan sallar la'asar baya da wani laifi a shar'ance, kuma a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama babu wani abun da ya tabbata ko ya inganta da yake hana haka. Maganganu da ake rawaitowa ko abin da ake rawaitowa game da cewa Annabi ya yi hani na ai kwana bayan sallar la'asar, wannan ababe ne da ba su tabbata ba. Da haka asuli game da kwana bayan sallar la'asar shine halacci. Dan mutum ya je ya gaji ko ya buƙatu zuwa ga ya kwana, baya da wani laifi a shar'ance. Mutumin da bayan ya yi wankan janaba sai wani abu na mani ya zubo mishi, zai sake wanka ne ko meye hukuncin? Wannan yana daga cikin matsalolin da malamai suka yi saɓani. Mutum ne misali janaba ta kama shi, ya je wanka, bayan ya dawo ya yi da wanka sai kuma ya ga mani ya ɗigo. To sahihiyar magana wannan insha Allah ba zai sake wanka ba, inda ma tsarki zai kawai ya kama ruwa, tunda wannan ba wani sabon mani ne da ya zo mai wanda irin yadda aka saba in mani zai zo mutum zai jikin shi duk ya karɓa da sauransu, da kuma yana tunkuɗo juna. Wannan ragowar wancan maniyi ne, da haka ba zai sake wanka ba, zai kama ruwa ne kawai. Sai dai abin da malamai suke cewa, kafin mutum ya yi wankan janaba, musamman idan ya zamanto zuwan maniyin da wankan babu tazara mai yawa tsakaninsu, to mutum ya ƙoƙari ya hitsari ta kwana. Yin hitsarin nan zai sa a ce ragowar maniyin da akwai da sauransu duk ya gama hitowa, sannan sai ya yi wanka. Wallahu alam. Na'am, wannan tambaya akwai ragowar bayani. Wannan kuɗaɗen da in ka bayar za a dawo ma da 500 mil, ya aka suka kai 500 mil ɗin ta wace hanya, sannan a bisa kan wace yarjejeniya, in kuma kuɗinka ne suke juya a bisa kan wace ka'ida, wannan duka bai bayyana. Wannan dan uwa, abin da ya dacewa, akwai huɗuba da muka yi game da raka'at alfajiri, to ya koma ya saurare ta. Idan baya da ita kuma ya taba Mala Abu Usama ta gehe, zai tura mai ita insha Allah. Dan uwa da ya tambaya, a cikin arwalla mutum yana iya ya wanke sama da so uku ko ya ƙasa da uku. Ya halatta, ya tabbata a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ya arwalla so ɗaya ɗaya, ko ya so biyu biyu, ko ya so uku uku. Wannan duk ya tabbata a hadisai ingantattu. Ko ya wanke waɗansu wurare so uku uku, waɗansu wurare so biyu, kamar yadda ya zo a hadisin Usman Ibn Affan radiyallahu anhu. To amma mutum ya ƙari ya yi huɗu ko biyar ko shida, to wannan haramun ne, baya halatta, tsallake shari'ar Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa da Annabi ya arwalla so uku uku sai ya nuna musulmai cewa wanda ya huce uku ɗin nan ya ɗora akan wannan, to ya ƙetare iyaka. Da haka baya halatta mutum ya huce uku. Sai wannan tambayar, wadda wannan tambayar mun sha bayani akan ta ita ma, wanda suke yin soyayya da 'ya'yan mutane, wani ma watakila baya da ma niyyar auren, ko yana da niyyar aure amma dai ya san bai tashi auren ba, ko baya da ma kuɗin auren. Mutum ya samu 'yar mutane ya ta hira da ita, ya rinka kiranta a waya minti 10, 15, awa 1, awa 2, wani lokaci ma sama da haka, shekara 1, shekara 2, shekaru 5 ma waɗansu na yi sukan yi soyayya. Gaskiya wannan ya sa a makarantar musulunci haramun ne. Wannan ya sa a makarantar musulunci. Abinda musulunci ya yarda da shi kadai shine baka neman budurwa sai ka tashi aure. Idan ka san ka tashi aure, to shikenan sai ka binciki ina wadda kake so. In ka ganta ta yi maka, ka yi bincike kan ɗabi'unta da halayyanta gwargwadon ɗan lokacin da zaka sanin cewa wance ita ce kaza, ga ɗabi'unta ga halayyanta, ita ma ta yi bincike a kanka. Bayan wannan shikenan sai aure. Ba za a tsaya a yi ta soyayya. Soyayya cikin aure ne ake yin ta. Duk wani kalmomi da hira da nuna soyayya da ƙauna da shauƙin juna, wannan bayan aure ake, amma kafin aure mutum baya da wannan hurumin. Ɗan uwa da ya tambaya kan tare masu kawo abinci kamar hatsi ko sauransu, a tare su tun bakin gari a sayi. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. A duk lokacin da mutane ke zuwa suna shigowa da kaya, to sai a bar sai sun shiga kasuwa, sannan sai a sayi gare su. Hadisi ne sahihi ga masu bibiyar karatun Umda, mun tattauna wannan hadisan Tabbatattu a Bukhari daga Annabi sallallahu alaihi wasallama da ma Sahihu Muslim. Dan uwa da ya tambaya game da idan mutum tela ne mai yin ɗinki, sai wani ya zo ya kama ka ɗumki wanda kai ka sani da kanka zai je ya bida'a ne da wannan Ɗinkin, ko wannan Ɗinkin ya yi shi ne saboda halartar wani taron da kai kana da tabbacin taron nan na haramun ne, ko a'a zai je wani wuri ne da wannan Ɗinkin wanda za a yi anko uniform ne na saɓon Allah. Shin za ka ɗumka mai ko ba za ka ɗumka mai? In dai ka samu ilimi da tabbacin cewa wannan Ɗinkin na taron bida'a ne ko taron saɓon Allah, wannan ba za ka yi mai ba, saboda ka taimaka akan ɓanna ko kan bida'a kenan. Allah kuma ya ce wala ta'awanu 'alal ismi wal udwan, kada ku taimaka ma junanku kan sabon Allah da ƙetare iyaka. Amma da mutum zai kama ɗumki baka san ko na menene ba, wannan za ka yi mishi, kuma baya akan ka cewa dole sai ka tambaye shi mi zai da Ɗinkin. Amma in har ta riga ta bayyana cewa Ɗinkin za a yi shi ne saboda sabon Allah, to wannan mutum ba za a yi ba. Sai dan uwa da ya tambaya game da ɗabi'ar mutum ya ce ma ɗan ƙanan shi ko ɗan wanshe ce wannan ɗan shi ne, me ya hukuncin wannan? Asali ɗan wanka ko ɗan ƙananka a matsayin ɗa yake gare ka. To amma lokacin da aka tambaye ka ce wannan ɗana ne, ya danganci me kake nufi da ɗanka ne da kuma a wane matsayi aka tambaye ka da kai wannan bayani. Idan za ka yi bayanin da za a fahimci kamar ɗanka ne na cikinka wanda kai ka aihuwa, to kaga wannan ka yaudari mai sauraron ka ko kuma ka yi ƙarya. Amma idan kana nuhin ɗanka da irin salo na nuna cewa ɗan ƙananka ne ko ɗan wanka ne, wannan baya da laifi tunda asali a matsayin ɗa yake gare ka. Ɗan uwa da yake tambaya game da hukuncin yin azumin nafila ranar Juma'a. Baya halatta mutum ya keɓance Juma'a ita kaɗai da yin azumi na nafila, ko mutum ka keɓance daren Juma'a da ƙiyamun laili. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama a sunnar shi ya hana yin irin haka. Amma idan ya zama mutum za ka yi azumin ranar Juma'a, ka yi Alhamis Juma'a ko Juma'a da Asabar, wannan baya da laifi. Saboda ɗaya daga cikin mata Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya ganta tana azumi ranar Juma'a, ya bayyanar ta da wannan ka'ida cewa idan dai ta yi Alhamis ne to ta haɗa ta da Juma'a ba laifi, ko kuma idan za ta yi azumi Asabar ɗin to ba laifi, in ba haka ba ko ta buɗe baki. Sai dan wada ya tambaya kan wani zunubi ne dukkan zunubai girma wanda ya mutu ya mutu da shi Allah ba zai gafarta mai shi ba. Amsar tambaya ita ce shirka. Shirka ne, duk wanda ya mutu yana shirka, shirkan nan karama ce ko babba, Allah bai gafarta ta. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah baya mutum gafara idan ya mutu yana shirka, ba zai gafarta maka wannan shirka din ba. Idan aka ce shirka kuma shine hada Allah da wani cikin abin da yake haƙƙin Allah ne, ka ɗauki haƙƙin Allah ka baiwa wani. Kamar yanzu misali yanka, ba a kiran sunan kowa idan za a yi yanka, kuma ba a neman kusanci da yanka a wajen kowa sai Allah madaukakin sarki. Da haka da mutum zai je wajen malamin tsubbo ko je wajen boka a ce je ka bakar kaza ko horin bunsuru ko bakin bunsuru ya je ya yanka, to ya yi shirka. Shirka babba kuma tana yadda mutum musulunci ne gaba ɗai. In dai mutum yana shirka babba, ko yana sallah, yana azumi, yana hajji, yana zakka, yana karatun Qur'ani, to aikin banza yake nan gai. Dole sai ya bar wannan shirka ɗin. Dan uwa da ya tambaya game da bayan mutum ya yi arwalla, ya addu'ar da ake bayan arwalla, ƙara subhanaka Allahumma zuwa ƙarshe a cikin bayan mutum ya yi da arwallan, ana yin shi ko ba za a yi ba? Na'am, mutum yana yi, yakan ƙara subhanaka Allahumma, yakan ƙara subhanaka Allahumma, kamar yadda al-Imam Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullah ya tattauna wannan a cikin Irwaul Ghalil cewa ya dace da sunna yin haka din. Sai dan uwa da ya tambaya game da mutum ne yana da mata biyu kuma yana ƙoƙari matuƙa wajen ya gaya musu adalci, baya fifitar da su akan juna, amma ɗaya daga cikin matan Tana da yawan zargi kan cewa ana yi ma waccan ba a yi mata, sannan kuma takan kai ƙarar shi a wajen 'yan uwan shi da dangin shi. Idan da ya zamanto mutum ne wanda yake mai adalci, kuma tsakanin shi da Allah yana tsayuwa da haƙƙin adalcin da Allah ya wajabta mai, to wannan a wajen Allah baya da wani laifi. Sannan na biyu, yana wajaba akan ita matar nan tashi ta ji tsoron Allah. Baya halatta ta rinka cutar da mijinta gini kan shakku da zargi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iyyakum wadh-dhanna fa inna adh-dhanna akdhabul hadith. Ka shedin ku da zato, dan zato shine zance mafi ƙarya. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga a hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito, musulmi na ƙwarai shine wanda bai cutar da yan uwan shi musulmi da hannun shi ko kuma da harshen shi. Da haka wannan yana shiga a babin cutarwa ne. Sannan yana akan yan uwan shi mijin da wayanda take kai musu ƙara. A duk lokacin da ce ta kawo kokenta da ƙarata, a ce ta bayyanar da tushe da hujjar wannan tuhuma din. A lokacin da ke cewa an yi mata kaza ba a yi miki ba, ina hujjar da ke nuna an yi haka? Idan bata kawo ta hujja ba ko wani dalili gamsasshe, aka ga cewa shakku ne kawai da zato da kishi na banza da baya da ma'ana, to wannan sai ya yi mata nasiha kuma su daina bata wannan damar. Amma idan ta ka hujja, ta ka dalili, to a wannan lokacin sai a neman mata haƙƙinta a wajen mijinta. Sannan mijin ya sani akwai mutane wanda suke da annafsu shakkaka, akwai wanda kamar suna rayuwarsu rayuwa ce ta shakku, za ka komai suna da zato, komai suna da tantama. To in irin wannan halin ne, akwai masu irin wannan ɗabi'ar. In irin wannan halin ne wanda za ka ga kusan da wuya ka ga wanda bai yarda da kowa ba, kuma abu kaɗan yana da shakku, abu kaɗan yana tantama. To in irin wannan ɗabi'ar ce gare ta, to wannan sai mijin ya haɗa da haƙuri, don saboda akwai mutanen da suke da irin waɗannan ɗabi'u, sai dai a ci gaba da jan hankali da nasiha. Wallahu alam. Dan uwa da yake cewa meye hukuncin idan aka kira sunan Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, mutum ya rinka cewa karramallahu wajhahu? Amsar wannan tambaya, wannan ya daga cikin bid'o'in 'yan Shi'a, keɓance Ali radiyallahu anhu daga cikin sahabbai a rinka ce mai karramallahu wajhahu, wanda wai sukan ce dalilin da yasa sukan ce mai karramallahu wajhahu saboda bai taɓa yi gumki sujada ba. Wanda abu ne sananne cewa da yawa cikin sahabbai akwai wanda ba su taɓa yi gumki sujada ba, dan akwai wanda a cikin musulunci ma aka aihe su. Kenan wannan in shine illar da zai sa ka ce ma Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu karramallahu wajhahu, kenan kaga ba shi kadai ya cancance ta ba. Haka idan girma da falala da daraja ta sa akan ce mai karramallahu wajhahu, wato Allah ya karrama huskar shi, Abubakar da ya yi cancantar wannan kalmar, saboda Abubakar ya yi shi falala da daraja a musulunci. Haka da Umar ya yi cancantar wannan, haka da Uthman ya yi cancantar wannan. To amma abun bakin cikin shine wannan bid'ar ta 'yan Shi'a, mutane da yawa sun tasirantu da ita daga cikin masu rubuce-rubucen littafai, musamman waɗanda suke sufaye, wanda za ga sun tasirantu da wannan, su ma haka suke faɗa karramallahu wajhahu ba tare da sun faɗa ma sauran sahabbai ba. Shi yasa malamai ke cewa inda mutum zai gayyata ga dukkan sahabbai a babin kana musu addu'a, wannan ba laifi ba ne. Amma abin da ake tattauna din a nan shine keɓance Aliyu da wannan ba tare da sauran sahabbai ba. Kamar yadda kakan ga sukan keɓance Aliyu, ko in ce da Ahlul Bait, su 'yan Shi'a kenan, sukan ce alaihi salam, sai su ce Aliyu alaihi salam, wanda duk yana daga cikin bidiyoyin 'yan Shi'a. Shi yasa Ibn Kathir rahimahullah a cikin tafsirin shi ƙarƙashin ya ayyuhal ladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima ya tattauna waɗannan matsalolin. Da haka bai dace ga Ahlus sunna ba ko musulmi da ba ɗan Shi'a ba ya rinka aiki da kalmomin da alama ce sananna ta 'yan Shi'a don kamanta kai ne da su. Abin da ya tabbata, sahabbai ce musu ake radiyallahu anhu ko a ce radiyallahu anhum. Dan Allah ya ce was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar Wallazina tabauhum bi ihsan, sai Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara, zuwa ƙarshen ayar. Wannan shine abin da aikin malamai ya gudana akai, sahabbai a ce musu radiyallahu anhum, wallahu a'lam. Dan uwa da ya tambaya, idan mutum ka shigo gida babu kowa, kamar ka san da babu kowa a gidan, kamar gidanka ne misali, ka hita ka dawo, za ka yi sallama ko ba za ka yi ba? Ya tabbata a cikin littafin Al'adab al-Mufrad na al-Imam al-Bukhari daga Abdullahi Ibn Umar cewa mutum yakan ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, wallahu a'lam. Sai wannan tambaya wadda mun sha bayani akan ta, shin mace mai ciki wace addu'a ce ya kamata ta rinƙa yi, ko kuwa lokacin da mace zo aihuwa wace addu'a ce ya kamata ta rinƙa yi? A iyakacin sani na babu wata addu'a keɓantacciya da ta zo a sunna wadda za a ce wannan addu'ar mai ciki ce ko kuma addu'ar naƙuda ce. To sai dai akwai addu'o'i da suka zo na neman sauƙi da neman tsira da samun sassauci al'amari, wanda mace tana iya ta karanta su a lokacin take da ciki, irin su Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazana idha shi'ta sahla, da abin da ya kama da waɗannan daga cikin addu'o'i. Sai tambayar da aka yi game da mace, shin wai tana iya ta rinƙa wankan juma'a ko kuwa? Idan ya zamanto za ta je juma'a, dan shi wankan juma'a ne wanda an shar'anta shi daga wanda zai je juma'a. To duk wanda zai je juma'a, namiji ne ko mace, to yana a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam mutumin yayi wanka. Sai tambayar da aka yi game da cewa wai mai biki ko da gaske ne akwai lokutan yanda ba a bari ta hita. Wannan ababe ne na al'adu da gargajiya, balba ma sun tsaya ga al'adu gargajiya, wani lokaci ababe ne na camfe-camfe wanda camfi kuma shirka ne. A ce mai biki idan ta hita a lokaci kaza wani sharri zai iya same ta, idan ta yi abu kaza, wannan duk ababe ne na camfi. Annabi kuma sallallahu alaihi wasallam ya ce at-tiyaratu shirkun, yin camfi shirka ce, yin camfi shirka ne. Idan lokacin da duk ta buƙaci hita ya zamanto za ta yi hita irin wadda musulunci ya yarda da ita, ba laifi tana iya ta hita. To sai wannan tambayar wadda gaskiya bata hito ba, bata bayyana ba yadda ya kamata. Ala kulli hal, game da idan mutum yana da wata damuwa, shin zai ɓoye ta ba zai gaya ma kowa ko me? In dai haka ne tambayar game da in mutum yana da wata damuwa ko zai iya gaya mutane ko ba zai iya gaya. Wannan ya danganci nau'in damuwar, kuma ya danganci wa ya kamata ka gaya ma, kuma ya danganci mecece manufarka wajen gaya mutane. A duk lokacin da mutum yake da wata jaraba ko wata damuwa da Allah ya jarrabe shi da ita, sai zamanto in yana gaya mutane kamar yana kai ƙarar Allah ne, yana kai ƙarar Allah ne a wajen mutane. Yadda kakan same shi a wajen waɗansu, mutum ya rinka maganganun da ba su dace ba, shi bai san meye ma Allah ba, kowa yana da kaza sai shi ko shi dai kullun rayuwar shi kaza. Wannan zaka ji mutum yana kamar yana kai ƙarar Allah ne a wajen mutane. To wannan baya halatta, dan ba ɗabi'ar musulmi bace wannan. Sannan akwai lokacin da kakan kana da wata damuwa wanda ba buƙatar sai ka gaya ma wani daga cikin 'yan adam. Kawai ka tsaya tsakaninka da Allah, ka roƙe shi ya ɗauke ma matsalar ka, ya ɗauke ma damuwa. Wani lokaci akwai damuwar da tana da alaƙa da ka nemi shawara a wajen mutane. To irin wannan kuma za ka yi wa mutane shawara, ka bayyanar musu da matsalarka don ka nemi shawara a wajensu. Amma ita kuma shawara ana neman ta ne a wajen mutumin da ya dace. Sai tambayar da aka yi game da idan mutum ya mutu ana bin shi bashi kuma yana da yan uwa da iyaye, shin za su biya mishi? Idan mutum ya mutu ana bin shi bashi, ko wanda ba dan uwan shi ba in ya biya mishi yana yi, wannan ya ɗauke mishi wannan bashin. Da haka idan mutum ya rasu ya zamanto akwai bashi a wuyan shi, to ana biya ne cikin dukiyar shi, ana biya ne a cikin dukiyar shi. In kuma baya da aka samu wani daga cikin yan uwan shi ko wani daga cikin dangin shi ko wani ma na can na daban ya biya mishi wannan, to yakan kada bashin da gare shi.